Zargin da mutanen Najeriya suke akan ministan yaɗa labarai na tafiyar da ya zuwa tushen BBC na London. Domin gashi ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya tana kira ga ƙungiyoyin yaɗa labarai nasu su mai da hankali wurin yaɗa labarin da yake na gaskiya ne, ba wai labarin ƙarya ba wanda suka fi mai da hankali a kai wanda ya shafi Najeriya. Suka ce ministan yaɗa labaran da ya na ƙasa Muhammad Idris kenan ya yi wannan kiran ne lokacin da suka ziyarci hedikwatar BBC da ke London. Cikin bayanin da ministan yaɗa labaran ya ƙara da cewa BBC ya yaba musu irin ayyukan da suke yi, amma suna da buƙatar su ƙara highlighting akan siyasar da take tafa ta Najeriya, ya zama na ana yin balancing. In sun kawo wannan ɓangare, kun ga su kawo wannan ɓangaren kenan. A fahimta da dai sai nake tunanin cewa kamar an ce Najeriya ana yunwa, to kamata a ce a kawo hanyar da za a nuna cewa fa gwamnati tana ƙoƙarin ta ga ta magance wannan yunwar. Ko baki na kenan da wuya kuma sai na ga bayanin na daina kan hanya tun daga abin da ministan ya ce. Urge BBC to highlight Nigeria is progress and successes, particularly blah blah positive outcomes in the country. Kun ga kenan magana ta ta ba da na gaya muku kenan. Kan yanke muku labari ya koma gajera ma, ministan ya ƙara da BBC cewar ƙara yaɗa labaran da ba shi kenan ba ko kuma bai faru ba, kamar labarin ƙarya kenan, to wannan abu ne babba ko mai muhimmanci da zai iya kawo challenge tsakanin matasa na Najeriya da kuma ma duniya baki ɗaya. Haka dai na nufin kenan labarin yana tawo da matasan Najeriya hankali. Yanke muku labari ya koma gajere, ministan yaɗa labaran fa yake gaya BBC cewar kuma ya kamata BBC ta ƙara himma a ɓangaren aikinta, baya ga haka kuma ta samu haɗaka da waɗanda suke da masana ta ɓangaren inda suke ba da labarai a kansu. Kamar misalin Najeriya, kamata a samu ma'aikata wanda suke kamar daga Igbo, Hausa, Yoruba da dai sauran yarurruka domin faɗaɗa ayyukansu. Ba iya waɗannan ba, har da waɗanda ma suka iya Pidgin sosai, ba don kuma ba hakan zai taimaka wurin aikinsu ya kyau, sannan kuma hakan zai ba da damar ƙara samun ma'aikata daga ɓangaren su kenan a Najeriya. Amma fa ta wani ɓangaren fa mutane fa suna ganin cewa fa kaman fa zuwa yayi domin yayi magana akan wasu abubuwa da suke fitowa na zahirin gaskiya wanda ba a so 'yan Najeriya su sani. Wasu kuma suka ce a'a, ya je ne domin ƙwarara gwiwa, kamar yadda kuka ji bayanin da ya biyo ta haka. Duk da dai bayanin a haka ya fito, shin me ra'ayinku tattare da wannan ziyarar da ya kai musu?
Wannan YouTube channel ɗina ne, ku je ku danna mun subscribing yadda da zarar na sa muku sabon bidiyo.